Yi rantsuwa da ɗayanmu zai ciyar da koda girman dutsen Uhud ne, ba zai kai darajar mudu ɗaya na sahabi ba. Da haka kar ku zagi sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. To bari mu ji sharhi wanda Sheikhul Fauzan ya mana. Malam, bismillah.
قوله ويكف عن حرب علي ومعاوية وعائشة وطلحة والزبير رحمهم الله أجمعين.
Na'am.
هذا أصل عظيم، وهو أنه يجب على المسلم في حق صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار الذين آثروا الرسول صلى الله عليه وسلم وحموه وجاهدوا معه وبذلوا أموالهم وأنفسهم وتركوا ديارهم وأوطانهم وتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولهم من الفضل ما ليس لغيرهم، وهم خير القرون كما قال صلى الله عليه وسلم: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Na'am. Malam yake cewa haza aslun azimun, wannan fa babban ka'ida ce, babban ka'ida ce a cikin addini yayi. Wa huwa annahu yajibu ala almuslim fi haqqi sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wato wajibi ne akan kowane musulmi game da haƙƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da haƙƙi akan mu. Min almuhajirin wal ansar, daga muhajirai ne koko daga ansar, mutanen da suka fi hijira daga Makka suka tafi Madina, koko wanda aka riska a Madina suka karɓi manzo Allah sallallahu suka ba shi wurin zama, ya samu daman yada addini. Ko daga wani gefe ne a cikin su, cikin muhajiruna ko ansar, ba mu rabewa, dukkaninsu sun zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allazina azaru rasul wa hamuhu wa jahadu ma'ahu wa bazalu amwalahum wa anfusahum, waɗanda suka zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ba shi kariya, suka yi yaƙi tare da annabin nan sallallahu alaihi wasallama. Wani aka ce bayan shi sai da ya zamo kaman bayan kaguwa, kaguwa ne yake, a'a, wannan kaman beguwa mai ƙaye-ƙayen nan, saboda harbi da aka yi mishi da kibiya, wai ƙoƙarin ya kara annabi sallama da jikin shi da ran shi da ƙarfin san da suke ma annabi sallama. Suka yi jihadi bushiya ko suka yi yaƙi tare da annabi sallama domin ɗaga wannan addinin. Dukkan wahala suka sha tare da annabi sallama, sun cancanci haƙƙi ne a kan mu ba su wannan girma. Wa bazalu amwalahum wa anfusahum, suka yada dukiyarsu da rayukansu, wa taraku diyarahum, gidansu da kayan gidan da kyalkyalin da komai, har da 'ya'yansu ma fa wanda ba su musulunta ba, ko matayensu da ba su musulunta ba, ko masu waye nasu na jini da ba su musulunta ba, suka ƙyale su suka tafi. Wa autanahum, suka ƙyale ƙasarsu ta haihuwa inda nan suke so su rayu, amma suka ƙyale abokansu da sanayyansu da garin kacokal, suka yi mai wata ba'u Rasulallah sallama, suka bi manzon Allah sallama. Falahum min alfadli ma laysa li ghairihim, da wannan suka samu falalan da wani wanda ba su ba bai isa ya same shi ba. Fahum khairul quruni, da wannan suka zo mafi alherin karnoni, wato mafi alherin nas, mafi alherin mutane kenan. Dukkan mutanen duniya wannan zamani da suka ga annabi su suka fi. Kama qala sallallahu alaihi wasallama khairukum qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alherin ku shine wanda ya rayu a karni na, sai wanda suka zo bayan su, sai wanda suka zo bayan su. Don haka alherin nan ne hasken, sai hasken yana raguwa ta baya da ake tahowa. To kun ga sun cancanci wannan girma da matsayi. Na'am.
وخير القرون هم الصحابة رضي الله عنهم لما قاموا به من صحبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Lima qalu bihi kenan.
لما قاموا به من صحبة النبي صلى الله عليه وسلم ومناصرته ونشر دينه وتبليغه لمن جاء بعدهم من الأمة. فهذا.
Fahazu ko?
فحازوا على هذا الفضل الذي لا يساويهم فيه غيره.
Na'am.
ولذلك الله جل وعلا أثنى عليهم ورضي عنهم، كما ذكر ذلك في كثير من الآيات في القرآن الكريم. قال الله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Tayyib. To mafi alherin mutane na ƙarni su ne sahabbai, ai su suka zauna da Annabi sallama lima qamo bihi min suhbatin nabi sallallahu wa munasaratihi, saboda abin da suka tsayu da shi na sahibantan manzon Allah da taimakon shi. Wa sai ba mu aya da take nuna wannan falala na taimakon Annabi sallama? A'a.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
Masha Allah, wannan na sahabai yayi ya daɗa nuna darajarsu domin su ne suke tare da shi. Muhammadu Rasulullah lazina mahu ashidda alal kuffar ruhama bainahum, wato suna da tsanani ga kafirai ga tausayi a tsakaninsu. Wata kuma daban. Masha Allah, yayi wa nasaru wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahum dan nattaba'u fi sa'ati al-usra. Ƙwarai daga shine nan ai muke ciki da su da yawa, wa azzaruhu wa nasaruhu. Ala ayyi halin dai sahaban Annabi sallallahu sun sha yabo ta ko ina a cikin Alqur'ani, yaban su ake ta yi, su ne daidai su din da a cewa babu Abubakar, Umar, Usmanu a ciki, ba wanda zai iya faɗin wannan. Wasu da suka shiga sun shi baya suka ce da su, amma sun canza bayan mutuwan shi. To ai an karya ka'idan nan, in Allah ya yarda da mutum ba zai taba fushi da shi ba, kamar yadda in ya fushi da shi ya kuma faɗi ba zai taɓa yadda da shi ba. Fir'auna ba wani addini, don akwai su cikin sufaye sun ce Fir'auna waliyin Allah ne, masanin tauhidi ne, wai kuma da ya ce wa ana rabbukumul a'la, da haka ya zama masanin tauhidi, wanda da haka Ahlus sunna suka san cewa kafiri ne, arne ne, jahili ne a tauhidi. Su kuwa suka murna abin. To in Allah ya la'ani Fir'auna ya gama da shi, ba wanda zai zo ya wanke shi, ba zai wanku ba. Haka Abu Lahab, haka wannan da aka faɗi tabbata da ne na Abu Lahab, shi ba zai yiwu ya dawo a ce an wanke shi ya zamo na ƙwarai ba. To haka kuma wanda Allah ya yabe shi, to shi kuma ba zai dawo a ce an ɓata shi ba, domin yaddan Allah ta zo har abada ne, in fushin Allah ya zo har abada ne, ai zai zauna ne ya ta la'anta ta riga ta sauka kan mutum shikenan. To don haka su sahabbai yarda ta sauka kansu. To duk wanda ya zo yanzu ya ɓata su ba za su ɓatu ba, saboda yardaddu ne dama. An gaya mana wuri daban-daban. Shi ne nan ma da yake gaya mana sun sahibanci Annabi, sun taimake shi, wa nashara dinahu, sun yada addinin shi. Sannan ga tabligh na addinin da suka yi liman ja'a ba'dahum, duk wanda ya zo bayan su an yada mai addini cikin al'umman nan. Wa hazu ala hadha al-fadl, da wannan ne falalan suka fifitu akan sauran. Ma la yusawihim fihi ghayruhum, wani wanda ba su ba baya daidai da su. Wani zalika Allahu jalla wa ala athna alaihim, da wannan ne Allah ya yabe su ya ce wa radiya anhum kama zakara zalika fi kathir min al-ayati fil Qur'an al-Karim. Ya yabe su a ayoyi da yawa da yawa cikin Alqur'ani. Qala Allah ta'ala, a nan Allah madaukakin sarki ya ce laqad taba Allah, Allah ya riga ya karɓi tuba. Suwa ne? Alan nabi, ya karɓi tuban Annabi. Akwai wanda zai iya cewa Annabi ya yi laifi kuma laifin na nan rubuce wurin Allah har yau? Allah ya riga ya tabbatar da wuri daban-daban ya karɓi tuban shi. Afallahu anka, taballahu. Dan haka duk an riga an karɓi tuban Annabi. Menene ɗayan?
Na'am, yaghfiru Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Duka an yafe mishi ta kowane gefe, don haka annabin mu shi ba shi da wani zunubi ko kaɗan da ya tafi ga Allah. In ka ce a basa wata walla an ja hulama, wannan shi kuma an riga an gama wannan bayanin ai shi ma ko a ina inda aka wanke wannan bayanin. Ku bani, yana so in ci. Abasa wata walla an ja'ahu al'ama. To na ba ku aiki ku gano mana, domin ana tafsiri ana gaya mana matsayin wannan annabi ya laifi, haka akan ce, saboda mutane sun taho musulunta, a shi kuma yana ƙoƙarin gamsar da wasu manyan mutane, sai kuma ga wani makaho da bai da matsayi a cikin mutanen, su mutanen manya ne na Ƙuraishawa masu kullawa da kwanciya, sai kuma ga wani makaho ya zo yana so shi ya karɓa addinin, sai ran shi ya ɓaci saboda waɗannan za su ga to irin waɗannan ne suke shiga addinin, yanzu sai bar mu ya tsaya kula wannan ko kaza. To shine nake so ku ba mu bayani akan wannan, na ba ku aiki. Ka gama ne?
Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
Na.
Ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Eh, shi bi ma'ana kana kawo shi akan umumi da khususi kenan, wannan ya ammama dukkanin. To Malam Munir ya yi ƙoƙari.
Wancan zai shiga mana afallahu an kalima azinta lahu.
Afallahu an kalima azinta lahum, Allah ya yafe maka, me yasa ka ba da uzuri? Wato sai da aka fara gabatar da yafewa kafin wannan. To duka yayi mafi sauƙi ƙa'ida umumiya wacce take magana dukkan yadda da ya tabbata akan annabi ta game shi, duk abin ma da zai yi ta game, yaddan Allah ta game. To aka haɗa wani da annabi a cikin wannan sigan kuma, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar, dukkan waɗannan su ma wawul aqaf ya haɗa da su, kaban taragon jirgi ne, kan ya tafi to na taragon farko da na biyu duk su ma sun bi, inda kan ya tafi su ma sun tafi. Don haka wannan karɓan tuban ya haɗa da dukkanin sahaban annabi muhajirai wanda suka bar Makka suka tafi Madina, da ansar mutanen Madina da suka karɓi annabi da sahabbai, su ma duk Allah ya karɓi tubansu. Allazina taba'uhu fi sa'atil usra, wanda suka bi annabin nan a lokacin kunci da wahala. Kaga wannan ayan ma ta fito fili cewa waɗannan sahaban ai su tasu ta yi kyau, alhamdulillah, alhamdulillah. Min ba'di ma kada yazigu qulubi fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ashe akwai sauran ayoyin mamala, ci gaba.
الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Tayi, wannan ci gaban aya ne da muka faro. Kada ku mance wannan aya tana cikin Suratu Tauba, wanda mun karanta sababul nuzul na wannan ayar yanzu. Na? A hadisin nan na Ka'ab mai tsawon nan, wanda bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka ba, babu wani uzuri ko ba wani uzuri da zai iya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma tuna ba sai da aka je can ya ce ina wane, aka ce ai fa ba gan shi ba, aka dai faɗi, kowa ya faɗi fahimtan shi. Bayan da ya dawo kowa na zuwa yana kawo uzuri, shi ko da ya zo bai faɗi wani uzuri ba, sai faɗi gaskiyar magana. Ya ce ni fa ina da hikiman magana da dabara, inda wani ne ba kai ba ina zuwa zan yi dabaran bayani kuma sai ka karɓi uzurina, amma tun da kai ne ba abin da zan gaya ma sai gaskiya, ba wani uzuri da ya hana ni zuwa yaƙin nan.